Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun zo nan ga don mu kawo muku gaisuwa shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani da duka sauran membres na Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Wannan gaisuwa da muka kawo muku don mu ƙara ƙarfafa muku godiyanmu bisan duka abin da kuke nan ga yi tun ranar 26 ga watan Julai wannan da wanga harakoki na suka samu, wanda maharinsu babban abin da muke nema gare shi shine Nijar ta zam ba ta bisan wahalar wani da ya hito da wani waje ya zo ya ɗauki arzikinmu. Son muka yi a gaba arzikinmu ya zam na Nijar ne, arzikin Nijar ya zam na Nijar ba na wani ba. Don saboda tun 1960 duk incin ƙasar da aka cewa an samu, incin ƙasa wannan ba mu shi ne an ka yi. Amma yanzu son muka mu amso incin ƙasanmu da kanmu. Wannan incin ƙasar da za mu amsuwa da kanmu shine duk arzikin da adda kwai cikin ƙasar Nijar ya zam Nijar ke hiddo shi, Nijar ka unhwani da shi ba wani ba. Kuma wannan ba mu iya yin shi sai waɗanga da annan da sun ka haddabe mu, sun tai sun bar mana ƙasanmu, su ne nasaru na Horanshi. Dan ba nasaru guda kaɗai adda kwai ba, akwai nasaru da yawa, amma nasaru na Horanshi su ne suka addabe mu, su ne suka hana muna jin daɗi, su ne muka ce su hita su bar mu ƙasanmu. Ina tabbatar muku radda aka ce sun hita da cikin ƙasarmu sun koma wajensu ko sun tai inda suka so, sun bar muna ƙasarmu, da bakin ran nan mun san da mun sami independence mu. Kuma insha Allah ta ya za su idan ba ƙasarsu ba ce? Ƙasa tamu ce kuma tamu ce, muka yi abin da mun ka ga dama da ita. Da mutane sun bar su sun yi abin da suka ga dama, yanzu babu wanda zai yi wani abu da ƙasanmu in ba mu ba. Kokowar da muka yi, kokowar da kuka yi, dan ku ne ke kokowa, mu mun ka ce su ta yi, amma ku ke kokowa. Ba ku bar wannan kokowa sai radda aka ce babu mutanen Horanshi, sojin Horanshi ko guda cikin ƙasar ga. Radda za su taya muna komowa mu yi muku babbar gaisuwa, babbar godiya, mu gaya muku kowa cikin Nijar ya ji daɗi, kuma yannan mu da mun ka ce muku ku kama muna, mu hidda su da ƙasar ga, mu zaka mu gwada muku mun ji daɗi, kun yi abin da muka so. Allah ya kama muna mu duka. Muna fatan ku riƙe, ku riƙe wagga mobilisation da kuka yi har radda aka ce sun taya su, parce que suna nan suna neman duk yadda za su yi su gama mu da mu da ku ko su gama mu tsakaninmu, da ku yarda da wannan. Da ku yarda da duka wannan abin, ku bari har radda sun ka tai, in suka tai abin da za mu yi mun yi shi tsakaninmu. Ina ƙara maida muku gaisuwa da shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya aiko mu mu gaida ku. Muna ƙara maimaita muku wannan gaisuwa, kuma ya aiko mu radda aka ce Horanshe, mutanen Horanshi sun taya su, ran nan ya aiko mu mu ƙare muku gaisuwa, kuma duka mambarkin conseil suna zauwa su yi muku gaisuwa bisan ƙoƙarin da kun kai.